Yi min dukkan gata. Ka share min hawayena a lokacin da suke zuba. Sannan ka sa min farin ciki a cikin zuciyata. Tana nan wallahi, tana ɗakinta tana bacci lafiyanta ƙalau.
Anti, idan na biye ma wannan kin san zai kwana a zaune.
Me yake damun ki? Me yasa kullum ke al'adar ki kenan ki shigo ɗaki babu sallama?
So anti, yau kuma da wa'azi ne. Ai sallama ta yi zama koyi.
Ke, kin ga banda lokacin ki, bana son wannan ɗan iskan surutun naki.
Anti, kin san menene? Wallahi series film ɗin na mugun kyau gare shi. Kawai sun iya jefa mutane cikin tunani. Ji nake kamar in yi forwarding in je ƙarshe. Amma sai dai ba na so a yi ba don ni ba. Sai ya haƙuri in bari har sai na je ƙarshe.
Yayi.
Au, na bar Zina a falo tana bacci, bari in ɗauko.
In kyauta, sai da safe. Me yasa kake cewa haka? In ka daina irin wannan magana. Amma dai ka san na fi son ka ko? Shi ma ai maci amana ne.
Ba kya son mai kuɗi kenan?
Ba na son mai kuɗi kwata-kwata ni a rayuwata. Kowane irin kuɗi yake da shi. Na fi son mutum mai rufin asiri wanda zai je ya nemo ya kawo. Ko da kuwa ba zan samu na gobe ba, amma kullum a ce ina tare da shi.
Gaskiya na so a ce ni na fara aurenki. Sai dai kuma a lokacin ban isa aure ba. Da yanzu ke rabona ce.
Ko da ka isa aure, in dai baka fi shi kuɗi ba, iyayena ba za su taɓa baka ni ba. Kawai da na yadda na amince musu ne, amma ba dan ina son su ba, kawai na musu biyayya ne. To yanzu ne maraban damba da faɗa, yanzu ba gashi na zama taka ba.
Gaskiya ne, na shi auren a suna ne kawai. Ni kuma ni ne nake aikin mijin. Amma fa mijin da ba a shafa fatiha ba.
Kai dai gaskiya ba a raba ka da maganganu, ka fiye magana da yawa. Kawai dai ina mishi kallon mijina ne, amma na san kai ne mijina. Kaga dai yanzu ba ta wannan ake ba. Inda shin da baya buƙata ta, na sami share min hawaye na.
Yanzu kin gaji ne kawai.
Salamu alaikum.
Alhamdulillah.
Me ya kuma nuna alhamdulillah, me ya faru?
Haba anti, ina kika shiga? Kuma na neme ki a waya ban same ki ba. Tun da na zo gidan nan na lura yawanci kikan yin dare a waje.
In kin gana dare to kamawa take yi.
Lafiya dai ku.
Ya ƙalau.
Yaya ya kira waya.
Haba, wai me ya ce miki?
Ya ce gobe zai biyo jirgin safe, zai sauka ƙarfe 12, wai a mai abinci.
Ba matsala. Allah kai mu lafiya, ni ban ci daga ciki.
No, kar ka damu. In Allah da jibi zan dawo. Na zo gida ne da iyaye da abokanan arziki da 'yan uwa. Kuma akwai ɗaurin auren wani abokina. Very close friend to me wallahi. Na muhimmi ma ba ma muhimmin zuwa na ma shine ɗaurin auren. Allah, that is why na kai shi weekend, saboda ba na son a yi min samfarin a office. That is why kaga na zo a weekend ɗin nan. Okay, thanks. Okay. To shi kenan, za ka ji. Za ka ji. Abokina cin gashi. Na ga abincin nan ta yi daɗi ba.
To ya gidan? Ina fata dai babu wata matsala, babu abin da kika nema kika rasa ko?
Komai lafiya ƙalau. Ni ban nemi komai na rasa ba. Kai kaɗai kawai muka rasa.
Kullum sai na miki magana da zaki fahimta, amma kin kasa fahimta. Haba, yeah, you have to understand, ya kamata ki gane abin da nake nufi da ke. Ana ga damuwar take ta fara raguwa. Ba kamar lokacin da muke farkon auren mu ba. Wancan karin in dai zaki min bayani yanzu yanzu nan kya fashe da kuka. Amma kin ga yanzu ko na ga yanzu komai ya zama normal a fuskar ki.
To ya kake so na yi? Ba ma dole in daina ba?
Good. Abin da nake so da mun daga bakin ki kenan. Cire damuwa daga ranki. Kin ga in na ritaya abin da kike so zan zo in zauna tare da ke. Ci gaba da rayuwar mu. Ƙarshen rayuwar mu ko ba haka ba ne?
Ritaya ba kace.
Ƙwarai kuwa. Zinat. Ki ki kwantar da hankalinki kawai. To mu je mama na. Ban da yake Samira, ayin Allah ya yarda. Nan da shekara 15 zai yi ritaya. Sai in dawo abin da kike so sai mu zauna. Ci gaba da zaman mu ko? Bismillah.
Lokacin ka tsufa kenan sannan zan sanna ya aure ko?
Yanzu baki san kin yi auren ba?
A'a, ba zaman aure nake ba, gadon gida kawai nake yi.
Kai. To ai shi ma duk akwai shi a cikin zaman auren. Kuma ki sani idan har mace tana gadin gidan mijinta akwai ɗimbin lada a cikinsa. Mama.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum. Kina nan?
Ina ɗaki. Wai ya yaushe ne za a kwance jakan nan?
Jaka in dai ke ce, ki je ki kwance, na ba ki kuwa ki ɗauki duk abin da kike so. Kin ji ko? Tashi ki je.
To shi ke ne.
Amma fa ki sani, kin ji ko? Banda ƙaramar, ƙaramar ta antin ki ce.
To shi ke ne.
Ta gimbiya ce. Haba. Ai kya ɗan yi smiling, kin ɗora fuskarki. Mama na, kin ƙoshi ko? To yayi kyau. Samira, zan je ina da baƙi da zan ɗan tattauna da su. Ba dai matsala dai ko?
Allah ya da kai lafiya.
Mama na zan so miki. To na tafi sai na dawo kin ji ko?
Tana ciki.
An shirya ta? Kuma ba za a kama ita mai sallama a mai ko da yake audience. Dama na yi tunanin wanda na baku ko zai muku kaɗan. Yanzu ga 50,000 ku ƙara saboda ba na son princess ta nuna abin da take a ce ba a sai mata ba. Anything she point a sai mata.
To yaya, Na gode.
Kin ji ko? To gashi nan.
Thank you very much. Allah ya kiyaye kuma.
So, sai kun dawo.
Sai mun dawo. Yawa.
Kau kuma fa ku je ku gama sayayya ki tsaya biye biye.
A'a.
Ku dawo in time.
To.
Ba na son yawon nan.
A'a, za mu dawo.
Alright. Na san zama ke kaɗai dai akwai ɗan wannan. Kusa na kawo miki kilima zan ta zauna da ke. Kuma na san kina jin daɗin zama da wannan ƙanwatawa.
Ni ma gaskiya ina jin daɗin zama da ita sosai.
Ina na sani za ki ji daɗin zama da ita.
Sai dai yaya tana missing ɗinka wallahi.
Look at this girl. Ana kika san wani missing. Kamar shut. Ina maganar missing.
I'm sorry.
Ba ni da kata.
Ya haƙuri.
Ki ɓata mare ma.
Kaga, ni dai yanzu dai Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya da mana da kai lafiya. Je ki raka shi.
Ke baki san yayi missing. Ban magani.
Yau za mu haɗu ko? Eat. To shi kenan sai ma. Oho, gwara ma ka tafi. Dama can ni ba missing ɗinka nake ban ya so ma ka dawo gidan nan.
Bani wannan.
Wannan?
Eh. Nawa ne?
Wannan 5,000. To yanzu malam, me za ka yi da wannan?
Babu ruwanka.
To Allah kiyaye.
Yan sai yaushe?
Sai gobe.
Gobe kuma? A'a, bai kamata mu ƙara haɗuwa gobe ba. Kamata ya yi mu bar shi kamar yadda muka saba haɗuwa duk ƙarshen sati. Saboda kin san matsayinki, ke matar aure ce. Idan fa asirin mu ya tona ni da ke gabaki ɗaya ba za mu sha ba.
Ya za a asirin ya tono? Shekara nawa muna yi ba a kama mu ba. Ai asirin ba zai taɓa tonuwa ba. Saboda ni gaskiya na gaji, ba zan iya wani sai sati sati zan ganka ba. Kawai in ina da buƙatar ganin ka kawai zan kira ka in ganka.
Da dai kin yi haƙuri ɗin mun ci gaba kamar yadda muka saba. Saboda ai kullum muna waya kuma muna chatting. Ko iya haka ba yana ɗebe mana kewa ba.
Shikenan, na ji, Allah ya kai mu. Amma dai ka san zan yi son ɗan kawo. Ka san na fi son a koda yaushe in dinga ganin ka a kusa da ni.
Ni ma na fi son haka. Amma dai mu ba a hankali saboda kar mu je mu jawo wani sanadi da zai nisanta tsakanina da ke.
To, ni zan tafi.
To a tsaya tsaya tsaya.
Me kuma zan yi da kuɗi? Ai kuɗi kaɗai na fi yake bani. Abin da na rasa a wajen Nafi shi nake nema a wajen ka.
To shi kenan, sai da safe. Kin san babu damar rakiya saboda sai dawa. Matar aure. Wai, gaskiya harka da matar aure is more safer, but it's too dangerous. Sai na ji kamar zan rabu da ita, sai na ji ba zan iya ba. Samira, Samira, Samira. Bara na bar hotel ɗin nan da yanzu.
Hello, Rosie. To ai tun da kika ji ban kira ki ba, na fasa kiran kenan. Sai wani lokaci kawai. I'm not in a mood yanzu. Bye bye, da Allah sai an jima da Allah. Ya ana harka da masu tsafta ke wata kucaka da ke zaki damu mutane.
Ya anti, sai kin faɗa min inda kike zuwa. Abu ba so ɗaya ba, so biyu ba, ba so uku ba. Kullum sai kin fita da daddare kina matan aure, kuma ba za ki dawowa ba sai ƙarfe 10:30. Haba anti, idan za ki fita ki neme ni in raka ki mana, ko kuma ki ɗauki Zina ki tafi da ita. Ita kullum kuka take yi kina fita kina barin ta a gida. Haba anti, ke ma kin san hakan bai dace ba.
Yanzu me yake nufi kenan? Eh, kina son in gaya miki inda na je ne tun ɗazun da na dawo har na shiga ɗaki na canza kayan, kina ina? Gaya min inda kike ke kuma. Wai in tambaye ki ko zargi na kike yi ne? Eh?
Ni fa anti ba zargin ki nake ba. Akan me zan zarge ki? Na ga dai har kawai hakan bai dace ba.
To da mijina ya tashi aure na, bai ce min ba zan fita ko ina ba. Mun yi da shi duk inda za ni in je. Kina ji ko? Don haka baki isa ke abin da mijina halitta min ba. Ki zo ki ce za ki haramta min shi. Wallahi Allah zan sa a mai da ke gidanku. Kina ji ko? Don haka fita ki bar min ɗaki, fita, fita.
Haba anti, me zafi haka? Ki yi haƙuri.
Kin fi kowa sanin abin da ya zafi ai. Kin fi kowa sani. Wannan wani irin wulaƙanci ne haka? Shi yayin naki ya zo ya auro ni ya ajiye ni a gefe guda, baya ta ni, bana ganin shi, sannan an ɗauko an kawo ki gidan saboda ki kwantar min da hankali, ki dinga cewa za ki saka ni a gaba. Babu hali in fita sai ki dinga tambaya na ina na je. Ni yanzu kenan ban da yancin kaina, ba zan je in duba abokanan arziki da ƙawaye na ba, sai in zauna a cikin gida ina gadin cikin gida ko salon ciwon zuciya ya buge ni in mutu. Haka kike so ko yaya? Gaya min in ji.
Anti, ki haƙuri, kin ji, ki haƙuri.
Wata sabuwa kenan, kada a ci yarinyar na saka ni gaba za ta yi.
To, ni dai yanzu abin da zan ce shine congratulations. Allah Ubangiji ya sauke ki lafiya. Meanwhile, idan kun tashi daga nan sai ku bi akwai Guidance and Counseling Office. Ku tambaya ina ne wajen masu ciki. Za su gaya muku duk abubuwan da ya kamata su gaya muku. So congratulations. Meanwhile, zan ba ku prescription na magunguna. Idan kun sha, duk abin da aka sai ku sanar da ni. So, in kun je sai ku sayi wannan tabs ɗin ku sha, duk abin da ke akwai sai in ku sanar da ni ko?
Allah mun gode maka. Yau yaya zai sha albishiri. Na san duk duniya ba wanda ya kashe son yara.
To, in Allah da kuma zai samu.
Dan Allah ƙyale da abin da ke damu.
Wata 2.
Ya zama dole nan gaba mu haƙura da juna.
Abin da kake tunani kenan?
Abin da ya kamata kenan.
Kaga, dan Allah mu tashi mu nan wajen, gaba ɗayan jikina bai bani ta sama a nan ba. Gaskiya abin ya bani mamaki don ban taɓa tsammanin za ka zo ka gani.
Ai ba ki ji daɗin da na ji ba, wallahi ba ki ji daɗi da ya gurbe ni ba da kika gaya min kina da juna biyu. Ai ji ne kamar ma in zo zuwa in zo ta take saboda da iya guri.
Na ɗauka aikinka ba zai baka ba ai.
Haba, ake ce ki wannan mun kanki. Ai shi ba yawan a ce wai ana tare ko da yaushe ko a dumu ya ba shi ba ne, ba shi ba ne rabo ko yaya kalilan sai ki ga Allah ya kwasance, sai ki ga Allah ya tsaga rabon. Yanzu ba gashi ba, alhamdulillah, ga juna biyu nan kina da shi. Ke dai mu ta addu'a dai Allah ya sauke ki lafiya kawai. Yanzu ma ce tagwaye ki ga Allah zargi Samira.
A gaskiya na ji daɗin ganin ka, Nafi'u.
Zai kuwa.
Ko da yake lokaci da dama kakan shigo ba ka samun zuwa mu gaisa. Amma duk da haka Nafi'u, ina samun saƙo wajen Samira. Saboda haka alhamdulillahi, na gode, na gode, Allah ya muku albarka. Allah sa ku gama lafiya. Yawwa. Ke kuma gaskiya ki bi mijinki sau da ƙafa. A kalma an ce aljannan mace tana tafin mijinta. Ki bi mijinki, Allah ya muku albarka. Kamar yadda muke ni da mamanki a garin nan ba a taɓa jin wani abu ya faru ba na rashin kirki, to ke ma kar in ji kar in gani. Allah sa ku gama lafiya. Na gode.
Komai baba, ai yi wa kai ne. Kuma ka san ni yanayin aikin nawa ne, wallahi wani sa'in na samu hutun in na zo ƙwararrun lokaci suke bani, saboda haka shi yasa zan zo in koma ba tare da kun sani ba. Amma dai ba wani abu, kakku damu da Allah.
To ai haka al'amarin yake. Kamata yi mutum duk inda yake aka ɗaukai da muhimmanci to ya tsara aiki. Yawwa. Alhamdulillah.
Yanzu dai ina fatan ba ta.
A'a. To shi al'amarin da ka saba yi in ba ka yi ba ba ka jin daɗi. Allah saka da alheri.
Yanzu dai ina fatan ba ta yi maka wannan ƙorafin na cewa za ta bi ka. Dan sai da na shiga cikin idanun ta tukun. Na ci mata ka san halinta.
A yanzu ta daina, alhamdulillah, yanzu ai ta fahimci inda ma aka dosa yanzu.
A ce mutum bai rage ka da komi ba, da kai da danginka da iyayenka ba abin da baya yi muku. Sannan kuma a ce ka nemi wannan halin banza, ai ba zai yiwu ba. Banda ma 'ya'yan zamani, Lagos ai ba wurin zuwan ki ba ne ba. Ki je ki zanna, kwamma ki zanna cikin danginki, ki haihu tare da danginki. Ka gani, in kika haihu tare da danginki su taimake ki su yi maki suna ai komi cikin yan uwanki. Ba ya hiye maki ba. Koko malam.
Kwarai kuwa.
Ha.
A'a haba. Allah ya muku albarka. Allah sa a gama lafiya. Mun gode.
To. Samira, in kin gama da su ina cikin mota na jiran ki.
Ha, ai yanzu za ta zo ba wani. To shikenan. To madalla, Allah saka da alheri. To ke gashi kya ci gyada.
Ba na so, ni sabo nake so.
Eh?
Ba ki so? Ba ki son tsohuwa?
Ba ki son tsohuwa kuɗi?
Ke ba tsohuwar ba ce?
To sai ki je ki samu manajan banki. Ni tsofaffin kuɗin da samu na saba kashewa.
Wai hakin baki abu ki ce ba kya so. Ba kya son tsoho.
Ai ni gaba ta kai ni. Na gode.
To, bari mu mai da abina.
Kin gani Mamman mijina.
A to.
Lahiya.
Shikenan.
Awa, wai hawa su sai ka bi a hankali domin ta sha kuɗa. Allah bai gata. Yawa.
Ba ta min yadda nake so ba. So nake kai mata washin da koda itace aka sara za ta raba gida biyu a take.
Wannan washin bai ba? Me yasa ke to te kai biyu sosai fiye da haka? Ko itace zaka sara? Kuma na kai baka kama da yan daba ba. Ban san a ce mutum zaka je ka sara da ita.
Abin da za a sara da wannan takobin itace ma ya fi shi hankali. Don haka ka wasa min kamar yadda na buƙata.
Gaskiya ni ya kai washin da zan iya yi kenan.
To in dai aikin kuɗi kake yi, ina so ka ƙara wasa min. Ni kuma zan baka ko nawa kake buƙata.
Ai, ashe ban taɓa nan gefen ba ne. A'a, goge wannan. Amma illa bai. A in ya wuce haka abin ya ɓaci.
Ai so nake ta ɓaci.
Allah so.
Aikin kuɗi kake kuma kai min na biya ka. Na gode.
Mun gode. A'a. Ba abin arziki.
Amma mai gida, wannan ya mun kama da ɗan daba fa.
Ina ruwanka? Ina ruwanka? Wannan kana ga jisar da ke cikin shi. Kayan ɗan daba ne fa za a ga da alamar yankan nan. Ɗaya ko biyu a jikin shi. Amma nan ko ɗaya babu wata alama cikin shi ta dabanci.
Amma mai gida, kai baka iya gane mahaukaci ne ko mai hankali?
Ba zan iya ba. Ai kai za ka gane mahaukaci, za ka gane mai hankali. Saboda shekara ka 5 a ɗaure da turu. Shekara ka nawa kana wannan goge-gogen banzan? In ban da goge tsatsan nan me ka iya? Me ka iya? Nan banza mutumin wofi. Kullum ana gaya maka abu baka ji. Sai an fara magana ka fi kowa imani. Eh? Min kamar shiru. Sha sha sha. Je ka nemi canji. Ka ci doya ₦50. Salon ka sa nama guda. Kaman 950 daidai. Kuma kada za ka riƙe wannan zuwa kwana wata ɗaya to. Kullum ₦50 50. In imani ne yanzu tun da safe nawa muka samu? ₦150 ce kuma tana wurinka.
Ka yi haƙuri.
Ni ma zan je wurin mai.
Ba za ka sare min kaina ba? Don girman Allah ka taimaka min, Alhaji.
Shine na kawo kaina kotu domin a yi min shari'a da hukunci kamar yadda addini ya tanada.
Nabil, ka goya kayi zina a lokacin da kowa baya ganin ka, amma sai ka tuna Allah yana ganin ka, kuma ka ji tsoronsa. Sannan ka tuna Allah zai ma azaba a ranar da baya karɓar tuba, balle neman gafara a gare sa a wannan rana. Haka ne?
Haka ne.
Sai ka yanke hukuncin ka kawo kanka a yi maka hukunci irin yadda Allah ya ce a yi. Haka ne?
Haka ne.
Ka yi haka ne domin neman tsira da kuɓuta daga azaban Allah da kuma tsarkake kanka tare da neman yardan Allah. Haka ne?
Haka ne.
Nabil, kai da wa kuka yi zina? Ka san ta?
Eh, na san ta, sunanta Samira.
To a ina take? Kotu na umartar da a taho mata da Samira a zama na gaba domin tabbatar da abin da Nabil ya faɗa a kanta.
Eh, mun daɗe muna aikata zina ni da Nabil. Hatta wannan cikin da ke jikina, nashi ne, kuma wannan ba shi ba ne na farko.
Nabil, wannan maganar da Samira ta faɗa haka ne?
Babu ƙarya a cikin abin da ta faɗa. Nawa ne.
Kotu ta gama tabbatar da laifin zina tsakanin Nabil da Samira, wanda Nabil ya kawo gaban wannan kotu na musulunci mai albarka domin zartar masa da hukunci irin ta addinin Islam. Malam Nabil, ka taɓa yin aure ko kana da mata a halin yanzu?
A'a, ban taɓa yin aure ba.
Malama Samira, kin taɓa aure?
Eh, na taɓa yin aure.
Ina mijin naki? Ya samu halartar cikin kotu ko yana gida?
A'a, bai zo ba, ya sake ni.
Kina nufin yanzu babu aure a tsakaninku da shi kenan?
Ba ma tare da shi.
Sai hukunci. Nabil wanda bai taɓa aure ba, hukuncin bulala ne a kansa kamar yadda shari'ar musulunci ya tanada, faɗin Allah da manzansa. Kamar inda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'aninsa mai girma, azzaniyatu wazzani ila aya, mazinaci namiji ko mazinaciya mace ga wanda ba su taɓa yin aure ba, hukuncin bulala ɗari ɗari ne a kan kowannensu. Ita ko Samira haddin jifa ne a kanta, za a jefa Samira da duwatsu har sai an ga ta mutu. Ya inganta daga Umar ibn Khattab, yardan Allah ya tabbata a gare sa, ya ce wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama yana zaune inda wani mutum ya zo a guje ya ce, ya Rasulullahi, na yi zina. Manzon Allah ya kawo da kansa, bai saurare shi ba. Ya sake biyo fuskar manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, na yi zina. Manzon Allah ya sake kawar da fuskansa, bai kalle shi ba har ya zuwa na uku.
Ya sake biyo manzan Allah ya ce, ya Rasulullahi, na ce na yi zina. Manzan Allah ya tambaye shi, kana da aure? Ya ce ya taɓa yin aure. Manzan Allah ya ba sahabansa umarni da a fita da shi bayan gari a tafi a jefe shi. Wannan hukunci shi ne ya tabbata a kan Samira kamar inda kika yi ikirari da bakinki a cikin kotu. To amma kafin nan, Samira tana ɗauke da ciki. Za a jinkirta yi mata haddi har ya zuwa lokacin da Allah ya sauke ta. Kuma idan Allah ya sauke ta lafiya, za a jinkirta mata har ya zuwa tsawon lokacin da mace takan shayar da yaro bayan ta yaye shi. Hukunci ya wajaba a kanta. Ka duba kotu.
Kotu. Idan ba za ki damu ba, za mu so mu gabatar miki da kanmu. Mu lauyoyi ne daga ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama. Da wannan da wannan suna da
Bisa wannan hukuncin da wannan kotun ta yanke miki ne, muke so mu sanar da ke cewa za ki iya ɗaukaka ƙara. Bisa cewa wannan hukuncin da kotu ta yanke miki, ke ba ki yarda da shi ba. Mu kuma za mu tsaya miki don ganin cewa mun ƙwato miki haƙƙinki.
Wannan hukuncin da aka yanke, Allah ne ya yanke min hukuncin, ba wannan kotun ba. Sannan kuma na aminta da shi 100%. Ba na ja in ja da hukuncin Allah. Domin yin haka zai fi laifin da na aikata haɗari.
Kundin tsarin mulki ya baki dama ki ɗaukaka ƙara, kuma wallahi mu za mu tsaya miki, mu ga mun ƙwato miki haƙƙinki, kuma ki rayu kamar yadda kowane ɗan adam yake rayuwa a doron ƙasa.
Kundin tsarin mulki ya fi kundin tsarin Allah ne. To idan dai bai fi ba, na yarda da wannan hukuncin da aka yanke ni. Ko kuma ba haka ba, sai ka je ka nemo min haƙƙina a wajen Allah.